Suna da ɗanɗano mai daɗi, ana cin su. Kun fahimta? To ka gani, da imani da karatun Qur'ani, wa an gaba? Imani shi ne abin shiga aljanna, domin ko ka karanta Qur'ani baka da imani, imani da shi ba, baka samun lada. Man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Eh? To imanin da ababba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya misalta shi da ɗanɗano. Sannan karatun Qur'anin da yake yi abin ƙwarai kuma ibada mafificiya, sai ya misalta ta da kamshi. Domin abu kamshinsa na iya tafiya, amma ɗanɗanonsa yana nan. In kan ga ɗanɗanon abu ya tafi, to abin da ya lalace. Ina fatan kun fahimta. Don haka sai malamai sun ce sai Annabi ya misalta sifar imani da ɗanɗano, sifar karatun Qur'ani, karatun Qur'ani da yake yi shi kuma da ƙamshi. Kaga nurun ala nurin kenan. Don haka ba abin da ke kyautata musulmi kamar ya haɗa sifa ta imani da karatun Qur'ani, ya zama abuci karatun Alqur'ani. Ina fatan kun fahimta. Allah ka ba mu ikon lizimta Qur'ani. Sai misali na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mumini wanda baya karatun Qur'ani shi ko kamar dabino. Ya dabino yake? Gashi da zaki kam, kowa yana son ya ci dabino ai ko? Saboda me? Saboda zaƙin sa, yana da daɗin ɗanɗano, amma dabino bai da ƙamshi, bai da ƙamshi mai daɗi. To shine kaga sai an ka ce, to sai yanzan an ka ce misalin mumini mai karatun Qur'ani, to kaga siffan nan ta imani dai, duk da yake yanzu ga wani aiki mai muhimmanci na ya bari, shine karatun Qur'ani, amma barin karatun Qur'ani yana ta sai da mumini, yana ta sai da musulmi. Yayi imani da Qur'ani, iyaka karatu kawai an bai yi saboda shagala. Yana nan musulmi ko ya kafirta? Yana nan musulmi. Madalla. To sai Annabi ya amfani da siffan nan ta imani akan ɗanɗano. Ka kamar dabino wanda adda ɗanɗano, to tunda imani ne yana nan, sai misalta shi da dabino. Amma waccan sifa kuma madaukakiya ta karatun Qur'ani bai da ita, don haka dabino bai da ƙamshi. Kaga ya rage ko bai rage ba? Ya rage bisa ga wanda ya haɗa siffofin guda biyu na ƙwarai. Shi yau siffa guda gare shi ta imani. Sai misali na uku, misalin munafiki wanda ke karatu Qur'ani. Gashi ba mutumin munafiki mutumin kirki ne ko mutumin banza? Mutumin banza ne ga ɓangaren addini da ɓangaren duniya. Duk wanda an ka gano munafiki ne, ba ka koma amince mishi, ba mai amince mai. Don haka ka amince ma dan siyasa, dan siyasa munafiki ne. Na sha faɗi ko ban faɗi ba? Na sha faɗi. Dan siyasa ba kanka bashi. In za ka zama dan siyasa, ina ya kamata ka bashi? Nan gwiwa hannu, sai ka yi haka, sai ya riƙe. Yana ganin ya riƙe ka, ran da ya taɓa ka sai ka yi haka, sai ya gani bai riƙe komi ba. To haka aka yi dan siyasa, saboda mutanen banza na 'yan siyasa nan ba. Kun bance da wani da wani ba duka. In nace duk, ina nufin duk. Na faɗa muku da shugaban ƙasa har kansila, in dai ɗan siyasa ne, to baya da amana. Babu na ƙware ga icin kushewa, sai dai a ce cikin miyagu wani mugunta ce tana da ‘yan dama dama, zuciya ta bata bushe iri yadda ta wanta bushe ba. Amma dai ba na ƙware ba ne, ku ji ta ga baki na, ba na ƙware ba ne. In kuma kana musu ga kana gashi, za ka zo ka faɗa min wallahi ashe ba na ƙware ba ne, munafikin Allah ne. Eh? To ba da me ake amfani ana rusa masallatai? Da siyasa. Da me ake amfani yanzu ana amfani da shi yana faɗa da Qur'ani da makaranta Qur'ani? Da siyasa. Su waɗannan da ke faɗa da suna cewa sun rufe makarantun nan allo, sun rufe makarantun nan tsangaya, sun hana karatun allo ko ina cikin jihohinsu. Don Allah, in ba don siyasa ta ya hau kujerar siyasa ba, in don gidan darajar gidansu ya ko garka yana fitowa, tunda ba ɗan kowa ba ne. Amma ba siyasa an kai amfani da ita. Ina fatar kun fahimta. In sun ga dama su yi gyara, in sun ga dama su ɓata. Yanzu ga wani na Dr. Ganduje, gwamnan Kano, abinda ya yi daidai ko ya yi ɓarna? Ya yi daidai. Ku ji ta ga baki na, tun jiya suke bugo mini waya, eh, abinda aka yayi daidai ce min kwa sauri ni mutum na da maka na tuka. Ha, mutum ne ya zo yanzu jama'a, ba sahabi Abubakar ba, yau ko Mujaddadi Dan Fodiyo mutum ya zaga ya nemi mu zauna lafiya da shi? Mujaddadi Dan Fodiyo Ko Muhammadu Bello ko Abdullahi Gwandu kasa gaba, baka da aiki illa zagin su wurin wa'azi garin musulmi. Ka bi zaman lafiya? Baka bi zaman lafiya ba. To ina ga wanda ya sa Abubakar da Umar da Usmanu da sauran sahabbai gaba, ya tasa su gaba, duk abin da ya fito ga baki ne na muni faɗa musu ya kai. Ya kira su maƙaryata, ya kira su munafukai, ya ba abin da bai ce musu, kuma garin musulmi. Ai inda ba a yi hakan ga, ai Ganduje ya ceci mutanen Kano. Yanzu ya nuna eh lalle mutanen Kano musulmi ne kuma sun damu da addini. Amma inda an ƙyale wannan abu ya ci gaba, ai mu duk buge su za mu yi, mu ce duk mutanen banza ne. Amma yanzu kaga ya ce sai muna roƙon Allah ya saka ma Ganduje da alheri. Wannan da yayi muna tare da shi. Muna tare da Ganduje kuma muna mai addu'a Allah ya saka mai da alheri, yayi daidai. Me Ganduje yayi? Ya fitina ce ta taso ma Kano bagatatan, sai ya yi amfani da kujerarsa ta mulki ya tare. Dama kuma aikin shugaba kenan, kare fitina daga waɗanda yake shugabanta. Bai ja yanzu da Ganduje da ya hana a zagin sahabbai, yau har ya wuce sahabbai ma, har manzon Allah lokaci lokaci yake daga. Maganganunsa kima a Allah bai sa musu ba su watsuwa, iyaka can kware can ya koɗi can sun tsaya. Shi yasa ba ku da labarin abin har manzon Allah. Har mashegantakan wannan bawan Allah har ga manzon, har manzon Allah bai bari ba. To ina tambayar ku kaza, tun kana zagin yan izala, hakkatu maka faɗo uban yan izala Ibn Taymiyya, ba shegantakar da bai ba Ibn Taymiyya ba, ya faɗo ga Muawiya, sai muka ɗauka eh to akwai uzuri saboda Muawiya ya mulki, duk wanda ya hau kujerar mulki ya gitta kansa da suka. Muawiya da ɗansa Abu Sufyan da mahaifiyarsa, an ka komo gare su wasa wasa, har an ka ɗauki su Anas ɗan Malik, an ka ɗauki su Abdullahi ɗan Umar, ba abin da ba a ce musu, da har an haƙa ga hedkwata shi Abubakar da Umar da Usman, ba abin da ba a ce musu, da Aisha, ba abin da ba a ce musu. To har ta kai ga yanzu inda an ƙyale shi da zuwa ga manzon Allah, da ya manzon Allah ma ya fara suka. To jama'a, in dai ana sukar waɗannan garin musulmi, don Allah akwai zaman lafiya? A babu zaman lafiya. Don haka abin da Ganduje ya yi fitina ce ya tare ma al'umma. Muna roƙon Allah duk inda fitina take, Allah ka tare ma Dr. Ganduje ita. Allah ka nisantar da Dr. Ganduje daga fitina. Mu al'ummar musulmi na Najeriya gaba ɗaya mun yi na'am, mun yi san barka da abin da Ganduje ya yi. Haka ya kamata mai mulki ya yi. To haɗa Ganduje da wanda ya rufe makarantun nan Alƙur'ani. Shi ko wanda ya amfani da kujera ta ya ce ni bisa kujera ta ni ɗan tsuntsu na hana karatun Ƙur'ani. Ni ɗan tsuntsu na yi amfani da kujera ta ta ɗan tsuntsu na hana karatun Ƙur'ani ko ina. Ya yi abin da ya kamata ya yi. Kuma ƙasar musulmi ka ce ka hana karatun Ƙur'ani, to in ba karanta Ƙur'ani me za a karantawa? Musulmi in ba su karanta Ƙur'ani me za su karantawa? A ta yi boko ko? Yanzu ya rufe makarantun nan allo inda ake karatun Ƙur'ani, ya buɗe makarantun nan boko. Wannan ya nuna ba Yahude ne ko ba Yahude ba ne? Wannan ba Yahude ne, ba wai yaron Yahude, wannan ba Yahude ne, tsabata ne ba Yahude. Sai dai yan tsoron sa ake ji ka a tallabe ka don yana da masu tallaba mutane a kai ci a kulli. In an shege ya tallaba ya kai da sai, in aka tallaba a gina ramin wuta a jewa da ciki. Duk wanda ya hana karatun Qur'ani ya zama Yahudi. Duk wanda ya hana karatun Qur'ani, duk wanda ya zo ya nuna ma makaranta Alqur'ani kiyayya, ya wulaƙanta makaranta Alqur'ani, wannan ba Yahude ne. Ba Yahude ne ka bakin ciki ana karatun Qur'ani. To qul mutu bi ghaizikum, ya ku Yahudawan Najeriya, ku mutu, karatun Qur'ani ka wallahi ba mu bari. Ko za ku bari? Za ku daina karatun Qur'ani? Don haka ya Allah, ga sunan, ga sunan waɗanda annan sun arza ma Qur'ani karan tsana, Allah Ubangiji ka sa musu karan tsana. Allah ka ɓata al'amarinsu, duk abin da sun ka shirya Allah ka rosa shi, ka ruguza mulkinsu ya Allah, ka sa su ban mulkin nan cikin ƙasƙanci da wulakanci. Allah ka sa fita garka ta gagare duk inda sun ka bi jifa su ake ana shege wanda ya hana karatun Qur'ani, shege wanda ya hana karatun Qur'ani. Duk inda sun ka bi ayatan jifa su ana shege wanda ya hana karatun Qur'ani, kafiri, munafiki, ba Yahudi.
Don haka in ka yi abin ƙwarai za mu faɗi, haka in ka munana za mu faɗi. Ba mu neman komi gare ka, kuma duk bala'in da zai zuwa gare ka babu jin tsoronsa. Jemage wanda dare bai gani ba. Ko ya ɗauka mutane irinsa, shi matsoraci ne. Zamanin 'Yar'adua. Jama'a, an taɓa shugaba mai hankali ne ce Shehu Shagari kamar 'Yar'adua? To, amma me ya faru? Da ya taɓa gwamnati sai ya tuma ya gudu. To ya ɗauka wani haka, don na taɓa ɗan tsuntsu shi ka sa ya gudu, gudu in ce ina to, wa ɗan tsuntsu? Wai ɗan tsuntsu? Ba ɗan tsuntsu ba, wanda ɗan ciliku. Wallahi al'azim, ko Fir'auna wancan da ya zamani da Annabi Musa, na rance da Allah ko shi ya dawo duniya ya taɓa abin sai mun taɓa shi. Balle wani lalatacce munafiki, zindiki, mujrimi, matsoraci, wanda ka gudu. Don haka ga duk mai mulkin da ke so a yabe shi, to ya abin ƙwarai. Yanzu mun yabi Ganduje, mun yi mai addu'a ta alkhairi, Allah ya saka mu Ganduje da alheri. Ɗazu wani ya bugo mai ya ce an rosa an mai da wurin filin mushe yake, filin mushe. An rosa wurin an mai sai yanzu yayi daidai. Duk wurin da cibiyar zagin sahabban manzon Allah, jama'a, cibiyar ƙwarai ce. An gara an maishe ta juji ma. Wanda yake ne inda an shawartan ba rosa ta ya kamata a yi ba, a samu malaman ahli sunna a naɗa liman a ci gaba, sai a raya sunna wurin nan. Ba rosa ya kamata a yi ba, eh? Ya fi. Sai a samu malami, a samu wane ne? A samu Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo. Ban ce Dr. Sani Umar ba, Rabi'u dai ƙaninsa. A ɗauko Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo a mai liman, a ɗauko Sheikh Alƙasim Hotoro a mai na'ibi, sai su ci gaba da raya sunna cikin masallacin. Ya fi rosa shi da an kai. Amma da tun da an riga an rosa wannan ba a shawarce mu ba, to sai mu ce Allah shi yafe. Amma dai da rosawa inda an samu malamai na ƙwarai, tun da an ce wancan ba malamin ƙwarai ba ne ko? To da rosawa a samu malaman ƙwarai sai a sa, sai su ci gaba da aikin ƙwarai ciki. A ko alama. Me zai biyowa baya? Gwamnati ba ta da ƙarfi ta ka rosa shi. Ha, akwai wanda ya ƙarfin gwamnati? In ba da ikon gwamnati ɗan tsuntsu na cewa to a ce da ni. In ba da gwamnati ya bari ya sauka ya gani gobe in yana ya cewa a ce da ni. Ba ƙarfin Allah ɗaya an gaba ga na gwamnati, duk abin da kan gaba a yaba gwamnati ba tashi yinsa ba ne. Shekara ta nawa yana yi, ran da gwamnati ta walƙato mai shi ke na yanzu gashi ya zan tarihi. Ina fatar kun fahimta. Don haka Allah ya saka mu Ganduje da alheri. Su kuma masu hana karatun Qur'ani, Allah ya tsine musu albarka. Allah ka biyo, Allah ka sauka musu da bala'o'i. Yadda sun ka sanya makaranta Qur'ani cikin kunci, Allah ka sanya su cikin kunci. Kunci kuma wanda ba su fita ilal abad. Kaji yadda annan suna ƙoƙarin muzanta Alƙur'ani, su muzanta makaranta, Allah ka muzanta su gaban idon. Allah ka muzanta su. To Allah ka shirye da mu. To kaga wannan yana daga cikin fa'idojin da hadisin ke karanta su ko? Sai ya ce misalin munafikin da ke karatun Qur'ani kamar misalin icin zaiti ko icin turare. Yaya icin turare yake? Kamshinta mai daɗi amma ɗanɗanonta mai ɗaci. Me ya kamshi a nan? Karatun Qur'anin da yake yi. Na faɗa muku an misalta karatun Qur'anin da kamshi. To amma tun da munafiki ne, kaga bai da imani, kaga bai da ɗanɗano. Wada Muhammad ɗanɗanonta mai ɗaci. Sai misali na huɗu, ya ce wa matsalul munafiqin alladhi yaqra'u la yaqra'u al-Qur'ana, misalin munafiki wanda bai gashi munafikin Allah gashi babu ruwa ne da Qur'ani. Kaga bala'i yayi mai yawa ko? Irin wanda bala'i yawa dan tsuntsu yawa. Ga dan tsuntsu munafiki, gashi zindiki, gashi ba yahude, gashi matsoraci, gashi dan mahaukaciya. Ayyuba ba su taru ba gare shi? Ai, ba su taru gare shi. Eh? A ƙarami na manzon Allah.
To kaga misalin munafiki wanda bai karatun Qur'ani kamar misalin guna ne, guna shanu. Yaya guna take? Laysa lahari, ba ta da kamshi mai daɗi. Wa ta'amuha murrun, kuma dandanon da bai daɗi. Shi bai da imani kuma bai karatun Qur'ani. Don haka maguna, me amfanin guna? Ba ta da wani amfani. Ba ta da kamshin kware, sannan ba ta da daɗin ɗanɗano. To haka an misalin munafiki wanda bai karatun Qur'ani. Kaga wannan na nuna mana muhimmancin karatun Alqur'ani. Domin koda mai imani amma wanda baya karatun Qur'ani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kai mai imani da ke karatun Qur'ani, mai imani mai karatun Qur'ani ya fi shi. Allah ka sanya mu cikin makarantar Alqur'ani kuma waɗanda ke aiki da dokokinsa. Wannan hadisi kamar yadda nace muku Bukhari da Muslim da Nasa'i da Ibn Majah suka fitar da shi. Kaga hadisin ma hadisi ne sahihi ko? Sai hadisi na gaba ya ce wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mathalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'ana mathalul uturujja rihu hadayyib wa ta'amu hadayyib wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'ana kamathalit tamra la riha laha wa ta'amuha tayyib wa mathalul fajir alladhi yaqra'u al-Qur'ana kamathalir rayhana rihuha tayyibun wa ta'amuha murr wa mathalul fajir alladhi la yaqra'u al-Qur'ana kamathalil hanzala ta'amuha murr wa la riha laha wa mathalul jalis as-salih kamathalis sahibil miski in lam yusibka minhu shay'un asabaka min rihi wa mathalul jalis as-su'i kamathal sahibil kir in lam yusibka min sawadihi asabaka min dukhani. Rawahu Abu Dawud. Haka ne, ƙwarya ta bi ƙwarya ɗan uwarta ko? Hadisi na gaba shi ko an karɓo shi daga Anas na baya. Yanzu ku diba Anas ba ya buɗe baki ya ce Anas makareci munafiki. Wallahi sun ma ya sanya, wallahi irin wannan ba hukuma kamata a kashe, kamata a daɗe da kashe shi. To amma lokaci ne yanzu, to shikenan tunda an ce ai Najeriya an ba kowa freedom of expression, an ba kowa freedom of religion, freedom of kaza, freedom of kaza. To freedom of expression shi kaza kaza gi shugaban wani. Eh? Yanci an ka ce an baka wayan nan in ka ɗauke ta matsayin Allah an ce ka bauta ma abinka. Kuma ka kira masu ra'ayi irin naka su zo ku bauta mai tare, an baka dama, abinda aka ce kenan. Amma an ce kuma ka zagi Allah Bello Yabo, an ce ka wulakanta Qur'anin Bello Yabo, masu gidajen Bello ya sabon manzon Allah Bello Yabo na gani an ce ka wulakanta su. Ha, ba wata doka da ta bada wannan dama, ba doka da ta bada wannan dama. Yancin ai ba yanci ne na gaba ɗaya ka ce kai bai da ka ga dama ba. Akwai wata shari'a da aka taɓa yi Ingila da dadewa, wani ya biyo titi ya samo tsumanjiya haka, sai ya biyo yana haka.